Cloud computing. Menene cloud computing? Wani bawan Allah mai suna Salim Nuhu ya mun tambaya a Facebook akan menene bambanci tsakanin AI, wato artificial intelligence, da cloud computing. Kamar yadda na gaya muku cewa ita AI fasaha ce wacce ake amfani da ita wurin sa kwamfuta ta yi tunani ko kuma ta yi aiki kamar ɗan adam. Shi cloud ba wani abu ba ne ba illa wani wuri da ake ajiye abu, ko kuma in ce wata kwamfuta ce wacce take ajiye a can wani wuri. Amma fa ba kowace irin kwamfuta irin laptop ɗin da muka sani ba, a'a, wayannan servers ne. Super high end computers ne wayanda suke iya serving mutane, wato wanda suke iya ba wa mutane services. Kamar yanzu za ka ɗauki ChatGPT. ChatGPT ai application ne na kwamfuta. A ina yake a ajiye? Dole za a samu inda za a ajiye shi, a nan cloud ya shigo. Idan ka gama haɗa manhajar ka ko kuma website ne ko kuma manhaja mobile application, akwai inda yake pointing, inda yake a can ajiye. A gwari-gwari ka ɗauki AI a zaman manhaja, shi kuma cloud computing ka ɗauka a nan manhaja take zaune. Cloud zai iya zama kusa da kai baka sani ba. Za a iya samun servers ɗin suna kusa da kai baka sani ba. Mafi yawanci servers ɗin suna ajiye ne a wani wuri wanda aka killace shi, aka bashi tsaro, wanda yake ɗauke da high bandwidth, wanda mutane da yawa za su yi accessing a lokaci ɗaya ba tare da kwamfuta ta nuna gazawa ba. In an ce cloud computing, ba ana maganar gajimare ba. Jazakumullah, sai mu sake dawo wani shiri na gaba.